Da biyu da haihuwar Shehu Ibrahim a duniya. An haife shi ranar 15 ga wannan wata da ya gabata na Rajab, ran Alhamis bayan la'asar, hijira na 1320, ranar 17 ga watan Oktoba na shekara 1900. Shehu Ibrahim ya yi rawar gani a duniya. Cikin abubuwan da ya sa muke maulidin Shehu Ibrahim, cikin abin da ya sa muke son Shehu Ibrahim, cikin abin da ya sa muke bin Shehu Ibrahim, cikin abin da ya sa muke girmama Shehu Ibrahim, a tarihin duniya ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa sanin wani mutum mai kira zuwa ga Allah mutum guda ba, wanda ya kira mutane zuwa imani rana guda, zama guda, wuri guda, mutum 4,000 sun ka anshi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma Shehu Ibrahim a Ghana, a garin Tamale, ya yi kira zuwa ga Allah, an samu mutum 1,000, mutum 4,000 zama guda sun yi imani da Allah da manzon Allah bisa kiran Shehu Ibrahim. Ba mu taɓa samun wani mutum mai kira zuwa ga Allah ba wanda duniya ta taɓa ruwaitowa ya je jami'ar Azahar, baƙan fata, ɗan Afirka, ya yi limancin juma'a sai Shehu Ibrahim. Sanda ya je Jami'atul Azhar 1961, 8 ga watan Safar 1961, tana da shekara 887 da kafawa, amma ba a taɓa ɗan Afirka ya yi musu limancin ko azahar ba. Amma Shehu Ibrahim, baƙar fata, ɗan Afirka, an sa shi ya yi limancin juma'a a wannan masallaci. Ba mu taɓa ji ba a tarihin duniya wani shugaban musulmi da ya je gayyatar fafaroma shiga musulunci sai Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya yi tattaki hawa da fafaroma, ya ziyarce shi, ya gayyace shi a shiga addinin musulunci, ko da yake bai shiga ba dai, amma ya ce ya gore ma Shehu Ibrahim bisa ƙauna da soyayya da zumunci, ya ce amma yana nan matsayin shi na halifan Annabi Isa. Ba mu taɓa ji ba a tarihi wani malamin da ya rubuta littafin yabon Annabi wanda aka samu baiti da sama 6,000, malamin addini, ba mu san wanda ya yabon Annabi ba da baiti sama da 6,000 sai Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a nan Najeriya, cikin abin da ya kamata a gode mai, abubuwan da ya muna da gyaran addini. Kafin Shehu Ibrahim a Najeriya, in muna sallah muna sakin hannu ne, ba a yin ƙabudu. Shehu Ibrahim ne ya zo a Najeriya ya faɗa mana cewa rungun.